Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwantan Bauna wallafar Nana Halima. A ɓangaren Fulani, Hajiya kuwa tana zaune labarin dawar Asad ya zo kunnenta. Bata nuna komai ba, sai ta shiga ɗakinta ta zauna a gefen gado ta yi dariya ta ce, ita a ganinta dawo da shi ɗin da ta yi shine mafita a gare ta, ko bata san lokacin mu ne zai fara ba. Ta faɗa da farin ciki tana ɗaukar waya ta danna kira. Daga can ɓangaren aka ɗauka ta ce, albishir babba na kira in sanar da kai, Asad dai yau ya dawo gidan nan. Ya ce, wasa kike ko gaske? Kin ganni kin saka na tashi zaune ban shirya ba. Da gaske nake wallahi, ai ko mintuna 5 ba su yi da shigowa gidan nan ba. Na faɗa maka dama duk yadda Rabi'atu za ta yi sai ta yi wajen ganin ta dawo da Asad gidan nan, tunda har aka furta maganar mulki wallahi sai ta dawo da shi. Shi yasa nake zargin ta a ciwon takawa. Me yasa kike zargin ta? Saboda shine kawai zai hana ta dawo da Asad a kaf duniyar nan, shine kawai zai dakatar da ita. In dai yana nan bata isa ta je ta dawo da shi ba. Ya sanar da ita sai da izininsa zai dawo. Daren ranar da zai kwanta ciwo ita ce ta shiga wajensa kuma ta jima kafin ta fito. In ma dai ita ce ko ba ita ba ce, mu hakan yayi mana daidai. Domin daman jiran dawowar Asad muke yi kuma gashi ya dawo. Da zarar an damƙa masa mulki a hannunsa, a wannan lokacin za mu fara gabatar da aikinmu. Haka ne kam, ka sanar da master planner dukkan abin da yake faruwa don a sake nutsawa a ci gaba da aiki. Wannan ko baki faɗa ba ma sai an yi, ya faɗa yana yanke wayar. Ta bi wayar da kallo zuciyarta cike da farin cikin burinsu ya kusan cika. Asad bai fito ba sai bayan la'asar ya sami kiran sabon sarki. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya garzaya wajensa domin amsa kira. Da girmamawa ya nemi izinin shiga wajensa aka ba shi dama. Ya yi sallama ya amsa tare da faɗin, shigo mana Asad. Asad ya shiga ya zauna a ƙasa ya ce, barka da hutawa. Ya yi murmushi ya shafa kansa ya ce, barkan ka dai Asad, ya hanya, ina fatan an dawo lafiya. Alhamdulillah. Abin da ya furta kenan a taƙaice ba tare da ya kalle shi ba. Ya ce, mamanka ta je ta taho mana da kai mun huta jira. Murmushi kaɗan Asad ya yi, har lokacin ciwon zuciyarsa bai warke ba, yana daurewa ne kawai. Na ji daɗin dawowarka. Kaga yanzu sai a sanya ranar da za a yi bikin baka karaga ka hau mulki, ni kuma na bi bayan yayana. Na ga yaya jikin nasa yake. Asad ya ce, Allah ya taimake ka. Ina neman alfarmar a jinkirta komai na je na ga jikin nasa na dawo. A'a Asad, mulki akwai daɗi akwai wahala. Iya kwanakin nan da na yi akan kujerar mulki ni kaɗai na san abin da na tarar a cikinsa. Jiran dawowarka ya saka aka bani. To ka dawo, yanzu kuma zan baka. Juma'a mai zuwa insha Allah za a yi bikin naɗi da kuma bikin aurenka da wacce mahaifiyarka ta sa aka nemo maka aurenta. Gara komai ya dawo hannunka a huta. Ba shi da bakin magana yayi shiru yana ji kamar ya kurma ihu saboda takaici. Mai martaba ganin haka ya sake cewa, kada ka damu fa, za ka iya mulki fiye da wanda mahaifinka ya yi. Haƙuri za ka ƙaro don zama shugaba ba abu ba ne mai sauƙi. Ka ƙaro juriya, ka ƙaro addu'a da nutsuwa. Sai wannan rashin maganar taka, ka yi ƙoƙarin ganin ka canja ko don saboda talakawanka. Asad ya ce, zan yi ƙoƙarin hakan insha Allah. Ya yi murmushi ya kuma shafa kansa ya ce, Allah ya ba da ikon hakan. Ka je ka sanar da mutane ranar Juma'a insha Allah za ka mallaki kujerar mulkin garin Katagum. Dama an sanar da gwamna yana jiran ka dawo ne kawai a yi komai a gama. Asad ya ce, godiya nake, a huta lafiya. Ya faɗa yana tashi ya fita. Ya ɗan tsaya ya dafe kansa saboda ciwon da yake masa kafin ya ci gaba da tafiya. Babu wajen wacce bai shiga sun gaisa ba iyayen nasa. Ya ga ƙannansa maza da mata sannan ya nufi apartment ɗinsu. Dan akwai abin da yake so ya duba. Da sallama ya shiga falon sai kuma ya ja ya tsaya yana yamutsa fuska saboda warin sigarin da ya ji a falon. Gaba ɗaya falon ya hargitse kamar ba rayuwa a ciki. Ya ga ragoye-ragoyen sigari da tokarta ga kwalbar giya da aka sha aka rage. Ya rasa ranar da Aliyu zai yi hankali a rayuwarsa. Ya ɗauki saɓon Allah ba komai ba, ya mayar da shi ado. In ba ka yi ma baya abota da kai, gani yake yi kamar ba mutum ba ne. Sanin mahaifinsu baya nan, mama ma bata nan, shine yake yin abin da yake so, babu wanda zai hana shi. Tsaki Asad ya yi cikin jin haushi da takaici ya wuce zuwa ɗakinsa, ya zaro makulli a aljihunsa ya buɗe ɗakin ya shiga. Yana nan a yanda ya bar shi sai dai yayi ƙura, ya tura ƙofar ya kulle ya ƙarasa ɗakin karatunsa ya shiga. Ya jima a ciki har yamma ta yi sosai sannan ya fito ya kulle ɗakin. Zai bar falon kenan ya ji maganar Aliyu yana cewa, a'a yaushe ka dawo ne?
Cak ya tsaya ba tare da ya juyo ba, ya ƙaraso gabansa yana kallonsa, ya ɗaga masa gira ya ce, "Mama ce ta je ta taho da kai kenan ko?" Sai ya yi ‘yar dariya kana ya ce, "Ni dama na san mama ba za ta taɓa barin ka ba sai ta dawo da kai. To ya matar taka tana nan ko ta raba ku?" Asad binsa yake da kallo, babu ta inda ya bar shi a kamanni, sak kamar su ɗaya. Musamman yanzu da yake magana a tausashe, sai ka rantse Asad ɗin ne yake magana. Halayya ce kawai ta bambanta, don idan Aliyu ya shiga waje yayi shiru baya magana, tsab za a ɗauka shi ne saboda tsantsar kamar da suke yi da juna. Asad ya ce, "Yaushe za ka daina wannan halayen naka?" Aliyu ya yi dariya ya naɗe hannun rigarsa ya ce, "Awa Ustaz, kar ka damu, na kusa. Saura kaɗan kaji, jira nake yi na zama shugaba sai na ajiye. In ka mutu fa?" Aliyu ya ware idanuwa sai kuma ya juya idanuwan nasa kamar yadda Asad yake yi kana ya ce, "Mutuwa ai ba yanzu ba Asad, akwai burukan da nake gab da cimmawa, don haka ba zan mutu yanzu ba." Asad ya kalle shi jin abin da ya ce kamar ran nasa a hannunsa yake, sai girgiza kai ya wuce. Aliyu ya ce, "Na manta, congratulations, zaka zama sabon shugabanmu nan da wasu kwanaki kafin a shiga season 2." Asad ya tsaya sai ya juyo ya kalle shi. Aliyu ya yi murmushi ya shafa kai ya ce, "Ka yi haƙuri, ɗan ƙaramin tunani ne irin nawa." Asad ya ce, "Me yasa baka ba Haidar wajen Abba ba?" Aliyu ya ce, "Saboda ina da abu mai muhimmanci wanda ya fi wancan." Kallon mamakin da ya ga Asad yana yi masa ne ya ba shi dariya. Ya yi ‘yar ƙaramar dariya ya ce, "Kar ka damu, wannan ba komai ba ne. Saki nawa ta sa ka yi wa abar san naka ne, na gama duk ka rame baka cikin nutsuwarka, da alama duk soyayyar ta ce ko?" Asad bai kula shi ba ya fita ya ƙyale shi, a zuciyarsa yana tabbatarwa shaye-shayen da yake yi ya fara taɓa masa ƙwaƙwalwa. Aliyu ya bi shi da kallo ya yi murmushi ya ce, "Yanzu aka fara wasan Asad, mu zuba mu gani sai a gani da kai wane ne zai hau karagar mulki. Ni dai ba zan bar maka ba, mama kuma na san ba za ta bar min ba, amma dai za mu gani, da alama a wannan season ɗin za a yi kashe-kashe." Ya faɗa yana zaro waya a aljihunsa, ya buɗe ya mayar ya fita. A ɓangaren mama tana zaune bayan ta tashi daga baccin gajiya suna waya da Haidar. Mom ta shigo ta zauna a kan kafet. Jikinta na ta tashin kamshin turare, tana kallon mama har ta gama wayar ta kalli mom ta ce, "Wani lokacin wayar ki bata da amfani Sadiya." Mom ta duka tana yi mata jinjina ta ce, "Tuba nake ranki ya daɗe, Allah ya huci zuciyar Gimbiya Fulani yar sarki jikar sarki, matar sarki kuma babar sarki." Mama ta yi murmushi ta ce, "Labari na kira zan baki daman tun ina can Cairo." Mom ta zaro idanu waje ta ce, "Har an je kenan ranki ya daɗe, gani ma kuwa na dawo, na kuma taho da ɗana." Farin ciki ne ya bayyana akan fuskar mom, ta gyara zama ta ce, "Ranki ya daɗe, wannan ai labari ne mai daɗin ji. Allah ya sa dai ta sakar masa kurwar asirin ya karye." Mama ta ce, "To gashi nan dai har yanzu bai dawo daidai ba, har a asibiti ya kwanta a can jininsa ya hau. Amma na haramta masa sake waiwayar inda take, na san kuma ba zai yi ba." Da kyau Fulani, shi sa nake faɗa wa Jidda a koda yaushe samun irin ki a mata wallahi yana da wahala. Allah ya yi miki baiwar ƙwaƙwalwa, kina fahimtar komai yanda ya kamata. Mama bata amsa ba sai murmushi da ta yi tana jin kanta a sama. Mum ta kuma cewa, "An rabu dai ko? An rabu da ƙaya, na saka ya sake ta yayi saki ɗaya, da yake na san babu idda a kanta ban damu ba." Mom ta faɗaɗa murmushinta cikin jin daɗi kana ta ce, "Alhamdulillah, addu'ar mu bata faɗi ƙasa a banza ba, amma fa duk da haka ranki ya daɗe kada mu yi sake. Mu yi masa abin da zai tsane ta har abada da ita da danginta, kar wata rana labari ya sake dawowa baya." Mama ta girgiza kai ta ce, "Maganar ki gaskiya ce, Malam Audu baya iya komai ne a yanzu, ki duba aikin da muka bashi akan kashe ta, har hijabi muka samu, amma gaskiya aikinsa bai yi komai ba." Mom ta ce, "Ranki ya daɗe, ba shi da lafiya sosai. Jiya na je wajensa akan aikin, na samu ba shi da lafiya, sai a jiyan ne ya fara fitowa ma, saboda ciwon da ya yi kwanaki 2 ko waje baya zuwa. Amma yanzu zan ce kar ya aiwatar da kisa, ya yi amfani da hijabin nata kawai, ya saka masa tsanarta da danginta mai muni. Yanda ko ya ganta a hanya zai bi ta kanta da mota ya wuce, hakan zai fi mata ɗaci a zuciyarta." Mama ta ce, "Hakan yayi, ki faɗa masa, yanda aka yi sai ki sanar da ni. A wannan karan kar ya bamu matsala dan Allah. Shi ɗin banza," ta faɗa tana murmushi. Mama ta ce, "Ya kamata a fara shiri fa, dan na san bikin naɗin nan ba zai wuce Juma'a ba, kuma kin san da bikin auren za a haɗa a huta. Ki faɗa wa Jidda ta fara shirin zama mata ga sarkin Katagum," ta faɗa tana kallon mom tana murmushi. Mom ta sake washe baki ta ce, "Ai wannan maganar kamar a kunnen taranki ya daɗe, za a sha murna kuwa, dan kwana biyun nan kwana take tana kuka." Mama ta yi dariya kaɗan bata ce komai ba. Mom ta ce, "Ya tsarin zaman gidan yake, a ina za ta zauna ranki ya daɗe?" Mama ta ce, "Za ta zauna ne a apartment ɗin kusa na mai martaba. Don aiki ma an gama zan ce, an gyara inda mai martaba ya tashi, ita ma an gyara nata.
Su kawai ake jira su shigo. Mom ta ce, "Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Mama ta ce, "Amin." Daga haka ta ja bakinta ta yi shiru. Mom ta yi murmushi a zuciyarta tana faɗin, "Lokaci ya zo Rabi'atu, lokacin da zan ƙwace dukkan wata isar da kike ji da ita. Lokacin da komai zai dawo hannuna ya zo, lokacin da zan zama uwar sarki a madadinki ya zo, lokacin da zan ajiye ki a gefe ki koma kamar hoto. Kuma lokacin da ‘yata za ta zamar miki ciwon ido, Asad zai zama tamkar ƙaramin yaro ne, sai abin da Jidda ta so zai yi. Ita za ta sarrafa shi yadda take so, ba zan yi sake ba, na fi kowa sanin halinki. Sai na tabbatar da ‘yata ta zama sama da kowa a masarautar Katagum." Mama ta kalle ta, ta ga tana murmushi ita kaɗai, tana kuma ɗan kaɗa kai alamun tunani take yi, ta ce, "Tunanin me kike yi ne haka, Sadiya?" Ta kalli mama ta ce, "Tunani nake yi burin ƙawata kuma shugabata ya kusan cika. Ina tuna irin farin cikin da zaki yi a duk sanda aka ɗora Asad a wannan kujera. Tunda zaki farin ciki shine yake bani ninkin farin ciki." Mama ta murmusa ta ce, "Gabbori na yake da cika kam, zan mallaki abin da na jima ina fata. A bayyane Asad zai kasance sarki ne, amma a ɓoye zan kasance ni ce nake mulki, domin kuwa sai abin da nace yayi sannan zai yi. Lokaci yayi da Ruqayya da Sa'adatu za su san ni ba sa'ar su bace. Kallon mom take yi tana maganar tana bata amsa a zuciyarta tana faɗin, "Ƙarya kike yi wallahi, ke ma baya zaki koma, duk wannan jin kan naki sai na sauke shi, domin komai naki a tafin hannuna yake, sai na nuna miki ni ma ba ta wasa bace." A bayyane kuma sai ta ce, "Haka ne ranki ya daɗe, za mu yi abin da muke so, za kuma mu bar abin da muke so." Mama ta yi dariyar nishaɗi tana kallon mom tana taya ta a zuciyarta tana faɗin, "An zo wajen Rabi'atu." Farin cikin da yake fuskar mom ya ƙi gushewa, haka take driving har ta isa gida. Ta fita da saurin gaske ta shiga babban falon ƙasa tana ƙwala wa Jidda kira. "Jidda, Jidda, kina ina ne?" Ta faɗa da ƙarfi tana neman waje ta zauna, sai kuma ta miƙe tsaye jikinta har tsuma yake yi tana zagaye falon. Jidda take sama ta jiyo aman muryar mom ta sakko tana faɗin, "Mom, lafiya? Gani." Mom ta riƙo hannunta suka zauna tana kallon ta ce, "Albishirinki. Goro." Ta faɗa tana binta da kallo. Mom ta ce, "Asad dai ya dawo Najeriya. Yanzu haka maganar da nake yi miki yana gida. Ita kuma yarinyar ya sake ta. Yanzu naki ne keki kadai." Jidda ta saki murmushin farin ciki ta rungume mom tana faɗin, "Ina alfahari da ke mommy na. Kin ji daɗin da nake ji kuwa? Na fi ki jin daɗi Jidda. Babban abin farin ciki ma Jidda ranar Friday zai zama mijinki. Kuma zai zama sarkin Katagum." Bayan Jidda ta yi ta jingina da kujera tana sauke numfashi saboda farin ciki, sai kuma ta ɗago ta ce, "Yanzu mom kina nufin ranar Friday ni matarsa ce?" Mom ta ce, "Ƙwarai kuwa, Fulani matar sarki kuma." Oh my goodness. Jidda ta furta tana yin ihu mai haɗe da tafi cikin tsantsar farin ciki. Iman ce ta sako ta gansu suna ta farin ciki ta ce, "Mom, nishaɗin me ake yi haka shine ko a kira ni?" Mom ta kalle ta tace, "Finally sister ɗinki za ta auri Asad ranar Friday." Iman ta waro ido tana faɗin, "Wow, wace Friday ɗin mom?" "This week." Iman ta nemi waje ta zauna ta ce, "Kenan haka za a yi bikin asmatar sarki babu wani event?" Jidda ta ce, "Aikin san ba zai yiwu ba, dole a san abin yi. In ban yi event ba ma ai abin kunya ne a wajena." Mom ta ce, "Waye yake ta event? A samu a ɗaura auren ma ai shine kwanciyar hankali na. Ko kun san adadin kuɗaɗen da na kashe akan auren nan yayi kuwa? Idan na faɗa muku wallahi mamaki za ku yi, don haka ni ban damu da wani taro ba, a ɗaura auren kawai shine burina." Iman ta ce, "No mom, in hakan ta faru an yi disgracing ɗin mu a wajen friends wallahi." Mom ta ce, "Za ku iya fara abin da kuke so yanzu saboda babu lokaci." Jidda ta ce, "Lefe kuma fa mom?" Mom ta yi dariya ta ce, "Ke dai kin san ba za a yi auren ki babu lefe ba ko? Ki kalli babarsa kawai don ina tabbatar miki da ta gama tsara komai, maybe ma an gama har haɗawa, kawowa kawai za su yi." Jidda za ta yi magana wayar mom ta yi ƙara, ganin sunan mama ya saka ta ce, "Ita ke kira na, ku yi shiru don Allah." Mom ta ɗauka tana faɗin, "Allah ya ja zamanin Fulani." Daga can ɓangaren mama ta ce, "Na manta na faɗa miki cewar batun lefen fa an gama komai. Maybe gobe za a kawo shi Kano. Suna tambayar size ne na undies ɗinta." Mama ta nuna wa Jidda wayar kana ta ce, "Ranki ya daɗe, ai wannan ba abin damuwa ba ne. Ga Jidda sai ta sanar da ke da kanta." Ta faɗa tana miƙa wa Jidda wayar. Jidda ta karɓa ta sanya a kunne ta ce, "Mama barka da yamma." "Barkan ki dai daughter, ana ta shirye-shirye ko?" "Alhamdulillah mama." "To yayi kyau. Size na undies ɗinki ake so." Jidda ta yi shiru irin mai jin kunyar nan, sai mama ta ce, "To shikenan, ki tura wa Suhaima amma yanzu."
Jidda ta ce, "To mama, insha Allah." Mom ta bawa wayar, basu jima ba ta katse kiran, ta kalli Jidda suka yi dariya tare duka su ukun cikin jin daɗi da farin ciki. Wayar mom ɗin ce ta kuma yin ƙara, ta duba ta ga sunan mahaifinsu Jidda, sai ta miƙe tana cewa, "Ina zuwa." Bangarensa ta wuce ta same shi a zaune akan kujera, ta shiga da sallama ta ce, "Ambasada, wai da na shigo fa na ga motarka, na yi niyyar zuwa nan ɗin sai kuma na shiga ciki." Ta faɗa tana zama. Yace, "Kina ta sauri ki kai musu labari mana, ai dole ki manta da ni." Ta yi dariya ta ce, "Wato sun sanar da kai kenan ko?" "Eh, tun ɗazu ƙanin mahaifinsa ya kira ni akan zancen ranar Friday za a ɗaura auren Asad da Jidda. Wai na yi haƙuri, ana so a haɗa ne da naɗin sarautarsa. Na ce babu komai, ai ba wani abin damuwa ba ne, amma dai ita Jiddan tana son sa ko?" Farin cikin mom ne ya ninku, ta ce, "Tana son sa mana, kai kaga farin cikin da take yi yanzu." Ambasada ya ce, "To alhamdulillah, yaron ai na kirki ne, kaf yaran Nasir ai babu nagari kamar sa. Yanzu zan saka a buga min IV a fara rabawa. Lokaci ya riga da ya tafi, sannan ki ce ta yi min list ɗin abin da take so kafin lokaci ya ƙure." Mom ta ce insha Allahu za ta yi. Daga nan suka ci gaba da hirar yadda bikin zai kasance. Sai da aka yi magariba sannan mom ta baro wajen ambasada ta shiga ɗakin Jidda ta same su ana ta waya da ƙawaye ana ba su labari. Mom ta kalle su ta yi mata alama da ta katse kiran. Ta katse, mom ta kalle ta tace, "Ina maganin da na baki jiya?" Jidda ta ce, "Yana nan mom." "To ki fara shan sa a gobe. Sannan gobe yar Kamaru za ta zo ta fara yi miki gyaran jiki. In aka fara kuma ba za ki fita ba. So dukkan abin da kike so ki siyo a gobe kafin ta zo. Da an fara shi kenan." Jidda ta yi fari da idanuwa ta ce, "To shikenan mom." Daga haka mom ta fice suka ci gaba da tsara yadda abubuwa za su tafi ita da Iman. Shi ko Asad yana barin falon da Aliyu yake can cikin gida ya shiga bayan ɗakin mama, ya samu kujera a wajen ya zauna, ya ɗauko wayarsa da niyyar shiga social media, amma sai ya samu kansa da shiga pictures ɗin wayarsa. Hotunan da ya yi wa Rauda yake ta kallo tun farkon zuwan su Cairo yake yi mata hotuna bata sani ba. Har tana kwance akan gadon asibiti. Kallo yake yana sake tura na gaba yana ci gaba da kalla kamar mai son gano wani abu a cikin hoton. "Shikenan mun rabu da ita kamar ba mu zauna ba," ya faɗa a zuciyarsa yana zomin hotonta wanda ta yi murmushi yana kallonsa. Murmushi shi ma ya yi, ya ɗauke idanunsa daga hoton. Ya kalli sama a zuciyarsa yana faɗin, ko a wanne yanayi take, ko me take ji a zuciyarta, tana jin abin da nake ji kuwa? Na san tana tunanin dama ba zan zauna da ita ba, sakin ta zan yi. Ya faɗa yana sake kallon hoton yana jin numfashi da ƙyar. Ya kamata ka manta da ita Asad, ka manta me mama ta ce maka ne? Kana so ta yi maka baki ne? Numfashi ya sauke ya limshe idonsa yana so ya goge hotunan nata amma ya kasa, ko da ya danna delete sai ya kasa gogewa. Tsigar jikinsa ce ta tashi tunawa da abubuwan da suka faru a tsakaninsu. Ya ajiye wayar a gefe ya harɗe hannayensa waje ɗaya, ya tallafa haɓa yana kallon shuke-shuken da suke wajen a bayyane ya ce, babu abin da ya saura tsakanina da ita, komai ya ƙare, amma babu abin da bata sani nawa ba. Ya ja ɗan ƙaramin tsaki ya farzar da iska yana girgiza kai yana sake tuno abubuwan da suka faru, musamman lokacin da abin ya faru bayan komai ya lafa ya fara ciwo. Wani iri ya ji a jikinsa, ya cije bakinsa. Yana daga cikin abin da ya sa baya ra'ayin auren mace sama da guda ɗaya a rayuwarsa, don shi mutum ne mai bawa sirri muhimmanci. Gani yake yi ba zai iya raba jikinsa ga mata har guda huɗu ba, balle kuma ya aura ya saki, sai ya ga har abada ya gama zubarwa da kansa mutunci a idanuwan wacce ya saki ɗin. Ƙaramin tsaki ya kuma ja a zuciyarsa ya ce, komai a bayyane yake tsakanina da ita, babu abin da zan ɓoye mata, ko ma me na zama a duniya haka za ta dinga kallo na da cewar ta san ni ciki da bai, babu abin da ya rage a tsakaninmu kuma. Sake kallon hotonta yayi ya haɗiyi yawo mai ɗaci a bayyane ya ce, ina son ki Muwaddati, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri don Allah. Ni kaɗai na san abin da nake ji akan rashin ki, amma babu yanda zan yi, ina son mama na fiye da komai. Ya ƙarasa faɗa yana limshe idanuwansa, zuciyarsa na bugawa da ƙarfin gaske. Ko ta dawo, ko tana can, ko me take yi a gidan Khalifa? Abin da ya sake zuwar masa zuciyarsa kenan. Ya fita daga wajen hotunanta, ya je kan lambar Khalifa zai kira, sai ya rintse idanuwansa, yana jin kalaman mama suna dawo masa cikin kansa. Ya ajiye wayar ya dafe kai tare da furta, wai mama, me yasa mama na? Ni ne na ɗauke ta na kai ta, me yasa baki bani damar dawo da ita wajen iyayenta ba? Yanzu idan wani abin ya faru da ita me kike so na ce musu? Kamar ya zubar da hawaye haka yake ji. Ya ɗauki wayarsa ya tashi daga wajen, jin zuciyarsa na neman bugawa. In dai ba cikin mutane ya shiga ba, ya tabbatar ba zai daina tunaninta ba. Gashi cutar da shi hakan yake yi, babu amfanin da tunanin nata zai yi masa. Kwana ɗaya da Rauda ta yi a gidan Khalifa ta ga kulawa a wajen Ramla.
Sosai ta ɗauke ta kamar ƙanwarta, ta yi ta janta da hira, duk da ita Raudan ba ta da sakewa. Da daddare suna zaune da Ramla, Khalifa baya nan, suna hira sama-sama, dan ba sosai take saka mata baki ba, sai dai ta ce in ko kuma in. Khalifa ne ya shigo da sallama, suka amsa duka, ya ƙaraso ya zauna ya kalli Rauda ya ce, "Ya jikin naki?" Ta yi murmushi ta ce, "Ai na ji sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi." Ta amsa da amin, ta miƙe za ta ba su waje, ya dakatar da ita da cewa, "Dawo ki zauna mana. Ki haɗa kayanki, gobe insha Allahu da ƙarfe 9 na safe jirgin mu zai tashi zuwa Bauchi." Gabanta ne ya faɗi, amma ta daure bata nuna tsoro ba ta ce, "Allah ya nuna mana, na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi." "Haba, babu komai, ai yi wa kai ne." Ramla ta ce, "Ni da ma za ki zauna a nan wallahi, ba na so ki tafi." Rauda ta yi dariya bata ce komai ba. Rauda ta ce, "Allah sista, ba dan ya siya muku tiket ba, da sai dai ki ji an ce sai nan da sati za ku tafi." Ta yi dariya ta ce, "Ai gwara dai mu tafin." Rauda ta ce, "Kin gaji da zama da ni kenan ko?" Rauda ta ware idanu ta ce, "Ni na isa na ce haka? Na gaji da zaman ƙasar ne kawai." Ramla ta yi dariya bata ce komai ba. Rauda ta ba su waje ta shige ciki. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade